Tambaya ta farko a yau, malam, take cewa menene hukuncin rataye hoton shugabanni a ofishi da ake yi, kasancewar abin ya zama dole?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da sha'anin hoto, hoto ya kasu a gida biyu a dunkule. Za mu ce ya kasu gida biyu: akwai wanda aka yi ijma'i akan haramcinsa, akwai kuma, wato za mu iya ya kasu gida uku: akwai wanda aka yi ijma'i akan haramcinsa, akwai wanda aka yi ijma'i akan halaccinsa, akwai kuma wanda aka yi saɓani a game da shi. Hoton da aka yi ijma'i akan haramcinsa shine hoton sassaƙa wani abu wanda yake mai rai, wani abu mai rai a sassaƙa shi ko a zana shi ko a yi wato a kwaɓa wani laka ko wani abu a gina shi. Wannan bil ijma haramun ne. Mutum bai halatta ya zana wani abu mai rai, mutum ko dabba ko tsuntsu ba. Hakanan bai halatta ya yi sassaƙa wani abu mai rai kamar gunki, ya yi gunkin mutum ko ya yi gunkin dabba ko wani tsuntsu ko wani ƙwaro. Hakanan bai halatta ya sa ƙasa ya gina wani abu mai rai ba. Wannan bil ijma baya halatta, haramun ne. Akwai kuma abin da ya halatta, shine mutum ya yi zanen abin da ba shi da rai, ce abin da ba shi da ruhi. Mun ce ba shi da rai, muna nufin ba shi da ruhi. Kamar mutum ya zana bishiya haka, ko ya zana gida, ko ya zana gona, ko ya zana wasu duwatsu, ko ya zana wani ruwa yana kwarara, ko wani abu irin wannan. Wannan duk ya halatta bil ijma, wannan babu saɓani akan halaccinsa. To sai kuma kasan da aka yi saɓani a kansa shine abin da ya shafi hotuna na zamani wanda a da can ba a san su ba, kamar kyamara da ake da ita yanzu take ɗaukan hoton mutum ta ɗau inuwarsa, ko kuma kyamara mai motsi, bidiyo kenan, wanda za a ɗauki mutum har ma yana motsi, yana magana, yana komai, gashi kamar shi ne a gaban ka yake yi. To wannan an samu bambancin ra'ayin malamai. Wasu suka tafi akan haɗa shi da wancan na farko, wato cewa haramun ne tunda wani abu ne mai rai shi ma, kuma shi ma sunan shi hoto, ba gaske ba ne. Kamar abin da ta ɗauka sunan shi hoto, sunan shi sura, ba haƙiƙanin mutumin ne za ka gan shi ka taɓa ku yi magana ba. Hakanan in bidiyo ne shi ma ba shi ne haƙiƙanin za ka gan shi ku taɓa ku yi magana ba. To wasu suka tafi akan haramta su gaba ɗaya. Wasu suka haramta mai marar motsi, hoto marar motsi, amma suka yadda a yi hoto mai motsi. Wasu kuma suka ce a'a, da mai motsi da marar motsi duk bai haramta ba, saboda bambancin da suke da shi da wanda aka haramta. Wanda aka haramta akwai mu'alaja ta mutum ya zauna yana zana wani abu mai rai, yana zana mutum, ya zana kansa, ya zana idonsa, ya zana hancinsa, ya zana bakin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa waɗanda suka fi kowa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati al-musawwirun, al-musawwirun, waɗanda suke yin taswira, to suka fi kowa tsananin azaba ranar gobe kiyama. Za a riƙe musu azaba ana cewa ku sawa abubuwan da kuka zana ko kuka sassaƙa, ku busa musu rai in kun isa. To kaga a ce ana musu wannan azaba kuma ana buƙatar su busa musu rai, kaga ba ranar da za su iya busa wa waɗannan abubuwa rai. Wannan yana nuna tsananin azabar da ake musu. To wani malamai suka ce to shi wanda aka sani ana magana a kansa shine wanda ake zanawa, wanda ɗan adam yake zauna ya kwaikwayi. Wani hadisi yana cewa suna kwaikwayon halitta irin tawa. To shine wanda zai zauna yana zanawa ko yana sassaƙawa ko wani abu irin wannan. Amma shi wannan, ita wannan kyamara inuwa ce kawai take reflecting, wato tana ɗauko inuwar abin da daman ƙirar Ubangiji ɗin haka take, kawai ɗauko inuwar take ta dawo da ita cikin takarda a fitar da ita. Amma ba wai zuwa aka zauna aka zana idon daban, hancin, bakin da sauransu ba. To akwai bambanci. Wannan har yanzu yana nan ƙirar Allah ce, ba wani ne ya yi wannan ƙirar ba, hotonta ne kawai, zanenta ne, a wannan hotonta ne kawai ya fito a cikin takarda. Ke cewa kamar misali ne a Muhammadu ya rubutu ta takarda, sai ba Isa ya ce je ya yi photostat ya kawo. Ai wannan rubutu na jikin takarda rubutun Muhammad ne, ko da an je an yi photostat ɗin, ko shafi nawa ko takarda nawa aka kwafi nawa aka yi, sunansa dai rubutun Muhammad. Ba za a ce da shi rubutun Isa ba ko mai injin photostat ko wani abu. Yana nan bai canza ba a nan dai na Muhammadu. Kowa zan zai ce wannan wani ai rubutun Muhammadu ne, wannan ai rubutun Muhammadu ne, saboda kasancewar wancan ya yi photostat ko an aiki wannan ya je ya kai ko photostat ya sa shi a injin photostat ya dawo da shi, ba zai koma ya zama na wancan mai photostat ba. Saboda haka su bai wuce na kamar madubi da zaka tsaya gaban sa yana reflecting, yana ɗaukan inuwar hotonka yana bayyana a cikin glass. Kai kai ɗin ne dai, ba wani ne aka zana a cikin madubi ba, kai ɗin ne dai ka sake fitowa. To haka nan kyamara take mai ta bidiyo, ita ma kusan abin da take ɗauka kenan. Suka ce to akwai bambanci nesa ba kusa ba. Don haka suke cewa wannan baya shiga cikin wancan hani da aka yi na haramta zane na abubuwa masu rai. To wannan ra'ayin da yawa daga cikin malamai suna kansa, kuma Sheikh Muhammad bin Uthaymeen yana da wannan ra'ayin. Sheikh Muhammad Bakhit al-Muti'i, wani malami da aka yi a Masar, yana kan wannan ra'ayi, da wasu malamai da dama sun tafi akan wannan. Sannan kuma wannan shi yafi kusanci da abin da ɗan adam zai buƙata yanzu. Kaga a yanzu ana buƙatar irin su passport, irin su waye, irin su waye, maimakon ya zama cikin larura, ta cewa larura larura, in ya zanto daman can bai shiga cikin haramcin ba, kaga an fita daga babin larura. Sannan kuma ana amfani da shi wajen harkar tsaro. Da airport ɗin ka je za a ɗau hotonka da sauransu, da buƙatar saboda tsaro da ana yin wannan. Kaga shi ma ba ka zo kana sa shi cikin babin larura ba. Sannan harkar faɗakarwa da ilmantarwa da waye, duk ana amfani da hotuna. Malamai suna shiga gidajen talabijin, suna yin darussa, suna yin karatuttuka, suna yin fatoyi, suna abin nan. Maimakon ya zama larura ce wanda ba abin nan, zama babu wani maganar larura. Sheikh bin Baz alaihi rahmatullah yana daga cikin wanda da suke haramtawa kwata-kwata, amma shi ma ƙarshen rayuwarsa ya dawo ya yadda a riƙa yin masa bidiyo na abin nan, a ringa masa kyamara bidiyo ana ɗaukansa don a saka a cikin karatukansa. Shi da kansa ya kula cewa wannan tsanantawar ba za ta yi amfani ba, kuma za ta toshe wasu hanyoyi na amfani na amfanarwa da dama da isar da saƙo. Shi yasa za ka ga da yawa daga baya za ka riƙa ganin bidiyon sa, da baya yadda, sai dai in baya cikin, bai san za a yi ba, cikin taro da sauransu. Amma daga baya, kamar yadda wani cikin muƙarraban almajiransa ya rubuta cewa daga baya ya yi fatawar cewa babu laifi. Saboda haka shi asalin hoton da wannan da ake na kyamara da na bidiyo, wannan babu komai, ya halatta, illa iyaka dai kawai a kiyaye wajen yin sa, kada a yi shi a sa shi inda zai iya zama ya cutar. Ba za a yi hotunan wasu manya a sa a makara a masallaci ba, zai cutar da masallata. Sai a yi limaman da suka yi limanci a masallaci ne ya kamata mu ajiye hotunan su a cikin masallaci. Masallaci ya zo, mai sallah zo kuma ya zama yana kallon hotunan wasu, wannan duk kaga bai dace ba. A haka nan wasu malamai da suka yi wa addinin Allah aiki, aka ga alamun tsoron Allah a rayuwarsu, a ce kuma a yi hotunansu ana sayarwa. Shi ma wannan zai iya haifar da abin da ake ganin zai iya faruwa cikin jama'a na dogaro ko na tabarruki da hotunan su da sauransu, wanda wannan duk ya shiga cikin abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Wani zai sayi hoton wani da yake ganin girmansa ya ajiye a cikin shagonsa, in ya yi ciniki ya ganin dan ya ajiye hotonsa ne ya samu ciniki, in ya rasa ciniki ya ga babu hoton ya dinga ganin kamar saboda baya da hoton ne bai samu, ko ya yi hatsari ya riƙa ganin da a ce akwai hoton da yake na wani da ba zai hatsari ba. To kaga duk wannan baya halatta. Don haka wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Uthaymeen, duk da cewa ya halatta yin sa, amma ya haramta a riƙa yin na wasu wanda za a riƙa ajiye su kawai ana ganin girmama su ana abin, domin da haka shirka ta yaɗu. Wanda ake sa ofis, wannan ba shi da alaƙa da girmamawa irin wanda ake gudun ta zama ta bauta. An saka hoton gwamna, an saka hoton shugaban ƙasa, an saka hoton sarki a cikin ofis, wanda ba ka ce wani zai zo ya bauta musu ba saboda Ya gan shi, ya gansa a ofis. Wani zai sa hoton ba wai ba dan yana so ba. Wani gwamnan da aka yi ba a lokacinsa ne ya samu abin da ya samu ba, amma dole hotonsa yana nan a ajiye saboda ya yi zamani abin nan a lokacin. Wani lokaci kuma za ga in an sa wani, wani ya zo a cire shi a kawo wani. A zamanin da ake za a sa hoton shugaban ƙasar zamani, in ya tafi cirewa ake a kawo kuma na wani zamani. In wani ya tafi, kaga babu magana cewa wai ana yin wannan dan ana jin tsoron kuma wata rana a zo a bauta wa shi na cikin abin nan. Saboda haka ba na ganin akwai wata illa a nan. Sannan cikin tambayar sai yana cewa ya zama dole. To kuma ya zama dole, kaga wannan ya fita daga ikonka, ba ka da yadda ka iya.